Gaba ɗaya sai su shiga aljanna tare da kafaɗa da kafaɗa da manzon Allah. Sai in ce maka eh, inna Allah ala kulli shay'in, Allah shi san yadda zai tsara abin. Amma da tunda annabi ya faɗa, na rantse da Allah haka za a yi. Sannan a aljanna ɗin kuma wanda yake so wato ya zamana ga gidan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ga gidansa, ga gidan annabi, ga gidansa. To ga lakanin. Lakanin shine ka zama mai yawan salati ga annabi da alayensa. Idan mutum yana yawan salati ga annabi da alayensa, to duk waɗancan abubuwan da na faɗa a baya, wannan salati ga annabi da alayensa ɗin zai isar masa. Na ɗaya, a tabbatar da cewa a gurin maulidi an yi bayanin sahihiyar sira ta manzan Allah, sahihin tarihi na manzan Allah. Abin da ya sa muke tunana ta wannan cewa a wato ainihin zuri'ar annabawa ne masu Allah ɗaya rak, mutanen wato wanda Annabi Ibrahim ya rayu a cikinsu, Abul Bara'a, amma sun koma bauta wa gumaka, sun lalace haka. Me ya jawo? Saboda wato ana tallan mummunan abu, ba masu tallan kyakkyawan abu. Dan Allah an lura da magana ta? To haka nan an ba da labari ko ana ba da labarin wani mutum wanda aka ce an mayar masa da akuyarsa ta zama kare. Wani mutum ne yake da akuya, ana ba da wannan masu yi mata aiki, to kawai sai a nuna mutane ƙarya a matsayin gaskiya, sai kuma su karɓa. Kun ga dai yadda aka yi a wannan duniyar. Tarihin maulidi, maulidi sahihin abu ne a tarihin dukkanin annabawa. Duk annabawa suna yin maulidin kansu. Ka gane, annabi Isa tun yana jinjiri ma yin maulidin kansa shi ya ce wa salamun alayya yawma wulidtu. Ko baka lura ba, tun yana ɗan yaro ma ya fara, ɗan jinjiri ya fara. Duk annabawa suna maulidin kansu, sannan bayan Allah na gari suna yi musu maulidi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ma da aka haife shi, Banu Hashim an yi masa mauludodi, sannan sama ta yi masa maulidi, tauraru sun masa maulidi, dabbo namun daji sun masa maulidi, katangar Kisra ta yi masa maulidi, wutan Namarudu, wutar Farisa nake so in ce, ta yi masa maulidi. Gumakan da suke cikin Ka'aba ku 300 da sai suka rugurguzo rugugugu suna maulidi, suna gaisuwa ga shugaban halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ƴarsa Fatima a yi mata maulidi, jikan Hassan a yi masa maulidi, dai jikan nasa Husaini a yi masa, kai ta taɓa kunnensa a yi maulidi kawai. Duk wani masoyin manzon Allah maulidi kawai. Maga ta yadda za a kashe maulidin kuma. Inda ba dan wa'anda suka tsaya kyan ba suna kare maulidin manzon Allah, to da sai maulidi ya zama mummunan abu a idon mutane, duk da a wurin Allah ba mummuna ba ne. Ka gane, sun yi kamfen na sharri don su ɓata a Sudan. Da yake a Sudan ne karatu jami'a Afirikiya wata rana, ba jami'a Afirikiya ne karatu ba, amma a jami'a Afirikiya abin da zan faɗa ya faru. Wato wani ya tashi ya yi jawabi, an yi sallah an gama a masallacin Juma'a. Ce jama'a ku kiyaye maulidi, ku kiyaye maulidi, maulidi bid'a. Duk mutumin da in aka yanka abin yanka to mushe ne wannan abin maulidi, kuma duk wanda ya ci alewa ko biskit ya zama kafiri, kafiri. Ya yi ihu. Mutumin da ya ci alewa ko cingan na maulidi to ya zama kafiri. Shin cingan ko alewa na gurin maulidi ya mai da mutum kafiri? Sai wani matashi ya miƙe ya ce, aka makalla, ina da tambaya. Sai aka ce, me tambayar ka? Ita tun da dai wanda ita alewar maulidi ya zama kafiri, to kuma idan kafirin Idan kafiri ran sallah karama ko babba ya ci tuwon sallah, ya zama musulmi kenan? Ko ka lura ba? Sai ustaz ɗin nan yi haka, ya haka, wato yana neman wanda zai taimaka masa. Da ba wanda ya saurare sai ce assalamu alaikum, sai zo kawai da mai zara iwa abuka fin nari wal iyazu billahi. Sai ce kar ka samu damuwa, ai da babanka da babana wal iyazu billahi wai duk suna wuta. To wai wannan shine hujjar cewa baban manzon Allah yana wuta. Kun ji ba masu nema su mai da akuyan makare. To yanzu idan manzon Allah bai iya sa mahaifinsa a aljanna ba, to wa kuma zai iya sawa a aljanna? Eh? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yanzu sai manzon Allah ya zama rahama ga komai, amma banda iyayensa. Wani irin lalacewa ce ta samu waɗannan mutane? Wani mutum aka yi muƙabala da shi, wani kirista a Labanan, aka ce ya shiga a Misra, aka ce ya shiga musulunci. Ya ce shi ba zai shiga addinin da mai addinin ba zai iya shigar da iyayensa aljanna ba. Ya ce shi yana so ya tsira ne a ranar gobe kiyama. Ya ce shi ba zai shiga addinin da wanda ya zo da addinin ba zai iya shigar da iyayensa aljanna ba. Ya ce haka ne a addinin ku, haka ne a littafan ku sahihai, haka kuka kawo. Ba su iya ce masa ai wannan abin da aka rubuta ƙarya ne, dan Allah ba za su iya gaya masa haka ba. Ni ina so in kare iyayen manzon Allah, ba zan yi shayin in ce masa wannan maganar da aka rubuta ƙarya ba ce. Garan ƙaryata mai wannan littafin da an bari a kai iyayen annabi na wuta, ko ba haka ba? Tun da zan ƙaryata mai wannan littafin, ina rana da shi? Allah ya aiko min shi ne? Zan ƙaryata mai wannan littafin in ce annabi na zai iya shigar da kowa aljanna. Na rantse muku da Allah, da Muhammadu Rasulullahi zai ce yana so Allah ya sa shedan a aljanna, wallahi zai sa shi. Allah ta'ala ya ce fa sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Allah ta'ala zai ta baka ceto har sai ka ce ka gamsu. Turawi da suke nuna cewa wai kamar annabi wai talaka ne kwatak kwatak, wai talaka ne ciki, wai har yana ɗaura dutse a cikinsa saboda tsabar yunwa. Alhalin mu alƙur'ani ce mana yayi wato ainihin la tadkhulu buyutan nabiyyi illa ila da'amin ghayra nazirina ilayhi. Aka ce kada ku rinka shiga gidan annabi sai dai idan an gama abinci in za ku ci, shi ma kuma kada ku je ku zauna sai ya nuna kuna ta hira. Wala musta'anisina li hadis kenan, kuna ta hira sai an gama tuwo sannan za ku ci. Na ce tuwo duk da cewa lokacin ba dole ya zama tuwo ake. Abin da za ka fahimta daga wannan ayar shine sahabban manzon Allah duk cikansu a gidan annabi suke cin abinci. To yanzu wanda kullum ake zuwa gidansa da safe a ci abinci, da rana a je dubannan mutane su je su ci abinci, da rana su ci abinci, da daddare su ci abinci, talaka ne wannan? Haba jama'a. Yanzu kuma to wannan ba hadisi ba ne, aya ce. In ka ce mata da ibiya to ka san inda ka kai kanka da kanka. Aya ce ta ce annabi sallallahu wato sahabban manzon Allah a gidan annabi suke cin abinci. Kuma wannan ba wani abun mamaki ba ne, akwai aramomi waɗanda almajiransu suke cin abinci a gidansa su ma ba haka. Allah ya kawo ya aiko shi da yinayi da barana bari. Duk abin da ɗan adam yake buƙata to Allah ya aiko manzon Allah da shi. Tun daga wato ainihin tashinka daga bacci har zuwa komawarka bacci, me za ka yi in ka tashi daga bacci? Allah ya aiko manzon Allah da wannan abun. In za ka shiga ban ɗaki me za ka yi? Ya ake yin alwala? Ya ake yin tsarki? Ya ake yin sallah? Ya in za a fita daga gida me ake yi? In an je kasuwa ya ake kasuwanci? In an je ofis ya ake aikin ofis? In talaka ne kai menene haƙƙin shugaba a kanka? In shugaba ne kai me haƙƙin talaka a kanka? Idan kai manomi ne menene haƙƙin shari'a a nomanka? Me ya halasta ka noma, me bai halasta ka noma ba? Komai. Ma faratna fil kitabi min shay'i. Ba yanda za a yi ɗan adam ya shiga matsala sai dai in ya bar alƙur'ani.
In ka ba Alƙur'ani ka bar koyarwar manzon Allah, ka shiga bala'i. Ko ba haka ba ne? Wannan bala'in da 'yan Najeriya suke ciki saboda sun bar koyarwar manzon Allah ne. A to ai da can da ba a bar koyarwar manzon Allah ba lokacin Shehu Usmanu, ai ba a cikin wannan bala'i. Amma da aka bar koyarwar manzon Allah, yanzu an shiga bala'i. In ka ga su ƙara kai, ko ba haka ba? Sun dai ga waye baban. Ni dama tun da na ga wannan baban ba Alƙur'ani ya riƙe ba, ba addinin Musulunci ya riƙe ba, na san baban banza ne, ba na gaske ba ne. Baban bariki ne, ko ba haka ba? Ko baban bariki ba ne? Ko yana ji a jika. Bala'i malam kullum. Wai yanzu shi mutumin nan, bayan duk bala'in da ya haifar wa Najeriya na kashe-kashe, dama yana zuwa bala'in da ya fara haifarwa shine na kashe-kashe. Ya ce wai gwamnatinsa ba za ta tafi ba sai ya gama da 'yan Shi'a. Ya a Zariya ya yi ta kashe-kashe, sai da ya kashe sama da mutum 1000. Dama sanda za a fara abin ya zo Kaduna ya tsaya yana ba da umarni. Aka kashe sama da mutum 1000. Ya ce a kwashe, a ƙona, aka cinna wuta aka ƙone. Ya ce to a kwashe a je abin ne a wani guri inda ba wanda ya sani. Aka kwashe, ya ce a rushe gine-ginen su, aka rushe. Ya ce to an gama, ba za mu sake jin wani yana cewa labbaika ya Rasulullahi ba.
لبيك يا رسول الله، لبيك يا رسول الله، لبيك يا رسول الله.
To ka gani, ya ce ya Husaini ta ƙare.
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين.
To kaga ta Allah ba tasa ba ko? Ta Allah ba tasa ba. Saboda haka Alƙur'ani shine saƙon da Allah ta'ala ya aiko manzon Allah da shi, kuma idan an riƙe shi ne za a rayu lami lafiya a duniya, sannan kuma a rayu lami lafiya a lahira. Sannan kuma kada a manta, wajibi ne kowa ya ba wa addinin nan kariya. Gwagwarmaya wajibi ce daga cikin wajiban addini. Duk wanda baya gwagwarmaya to ya bar wajibi daga cikin wajiban addini. Kare addinin nan da manzon Allah ya zo da shi aikin kowa da kowa ne. Wanda baya yi kuma to ya shirya amsar da zai bayar ranar gobe kiyama. A ƙarshe kuma dole mu gane cewa maulidi dandali ne na haɗa kai, lokaci ne na haɗin kai. Wato duk waɗanda kaga ba sa son haɗin kai, ɗayan biyu ne. Na ɗaya, suna yi wa maƙiya musulunci aiki ne a ɓoye. Duk wanda kaga yana ƙoƙarin sai ya raba musulmi, to yana yi wa maƙiya musulunci ne aiki, amma a ɓoye yake karɓar albashin. Na biyu, wanda kaga baya so a haɗu a yi aiki tare, ba shi da gaskiya, ba shi da hujja, ba shi da dalili kan abin da yake yi. Yana tsoron kada a haɗu sai a faɗi wasu hujjoji da wasu dalilai sai a rushe abin da yake yi. Yanzu misali, masu faɗa da maulidi ba za su yarda mu haɗa kai ba. Saboda me? Saboda kan mu zo mu bayanai da dalilai da hujjoji, mu ce maulidi ya halasta, haka ya kamata a yi, haƙƙi ne na manzon Allah a yi wannan abun, sai mu rusa tunanin da suka dasa wa mabiyansu, sai su rasa mabiya. Ba za su yarda ba ai, ko ba haka ba? Saboda dama sun dasa mabiyansu a rashin hujja da dalili, ko ba haka ba? Duk wanda yake da mabiya kuma yake ɗora su akan rashin hujja da dalili, gurɓatacciyar hujja da gurɓataccen dalili, to ba zai yarda a haɗu da sauran musulmi ba, saboda yana jin kamar za a ƙwace masa mabiya ne. Amma in ka san ka haɗu, in ka san kana da hujja, in ka san kana da dalili, to a zo a haɗu mana, ko ba haka ba? Faɗin faɗa ai ba faɗa ba ne wannan, ko ba haka ba? An lura ko? Saboda haka daga cikin dalilan da ya sa wasu ba sa son haɗin kai, saboda su ne wa waɗansu aiki ne. Na biyu kuma saboda su ba su da wani dalili, duk abin da suke kai ba hujja. Da an fara sa hujja, an fara sa hankali da dalili, aka kawo aya, aka kawo hadisi, sai ya ga ba shi da wata hujja, sai ya ga wai za a kwashe masa mabiya ne. Ai wayo suke so su yi, in aka ce a haɗa kai ana nan ana nan sai su kwashe mana mabiyanmu. Mabiya, kai kana da wani mabiyi ne ma? Mu a wurin mu mabiya gaba ɗaya mabiyan Muhammadu Rasulullahi ne. Mu mabiya ne, waye jagoran? Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Zan dakata a nan. Wasu
Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku haɗu wajen gina addinin Allah, Da da'a ta Ubangiji, kada ku rarraba. Sai aka samu wata aƙida ta bayyana wadda a iya abubuwan yanayin yadda in ka auna yadda kake tafiyar da al'amuranka, ka auna nasu, za ga su ne waɗanda suka cancanci faɗin Allah subhanahu wata'ala cikin suratu Tauba. Allah ke cewa annabi alladhina takazu masjidan diraran wa kufran wa tafariqan bainal mu'minin. Za ga masallatansu sun bambanta da masallatanku. A matsayinka na batijjane ko baƙadire ko wanda kake shi'a, baka isa ka shiga ka bayyana wata aƙida taka a irin waɗannan masallatan ba. Me dalili? Sun ɗau wata hanya ta rusa musulunci da raba kan al'umma. Yau in ka duba duk inda za ka ji ana rigima ko ta fitina ta kunnu, wahabiyya ce. Duk inda za ka ji an zubar da jini, asalin asasa wannan fitinar wahabiyanci ne. Me dalili? Bisar da hasken da Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzan Allah da shi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya faɗa a haƙƙinsa yana cewa lokacin da manzan Allah ya zo riski duniya, wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqazakum minha. Manzan Allah ce ya zo ya riske mu muna gefen harshen wuta, sai Allah ya aiko manzan Allah ya tsamo mu daga cikin wannan. A wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya riski ƙabilu mafi girma, Ausu da Khazraj, tsakaninsu ba a jituwa. Amma manzon Allah ya zo a wannan yanayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya haɗar da auratayya tsakanin Ausu da Khazraj aka zauna lafiya. Amma wannan lokaci waccan aƙida ta zo ta raba wannan zumunci. Me dalili? Wata ƙiyayya da ta ɗauko da wani aiki da ta ɗauko don me fitar da hasken da Allah subhanahu ta'ala ya aiko ma'aiki da shi. Ta wani ɓangare? Ɓangare guda biyu. Yau na yi imani duk wanda aka ce yana maulidi yana ƙaunar manzan Allah, wajibin sai so Imamu Ali. Duk wanda yake son Imamu Ali, wajibin sai so na Fadima. Waɗannan zakakuran haskaye guda biyu, taurari guda biyu, na yi imani da Allah waɗancan bayi in suna son su to ba 100% ba. Yadda ni nake ganin Imamu Ali da ƙadari, bai zamo lallai shi wancan bawan Allah yana ganin sa da ƙadari ba. Yadda nake jin Umma Fadima a raina, bai zamo lallai shi yana jin ta a zuciyarsa ba. Me dalili? Allah subhanahu ta'ala ya sallada ya alƙawari dama sai ya cika wuta ko la'amla anna jahannama. To Allah dama ya riga ya kaddara yana daga cikin irin waɗanda za a tattara su tafi can. Da haka Allah ya kiyaye mu. Da 'yan wannan kalmomi nake cewa lokaci ya riga da ya kurace, ga gwani a zaune.
Dunkule, yan uwa, abin da zan yi mana wasiya da shi, abin da muke kansa kullum shine riko da manzon Allah alaihi salam da ahalin gidansa da kuma kankame san ahalil baiti, domin Allah maɗaukakin sarki yana faɗa mana a cikin Alƙur'ani mai girma, yana ce mana: "Qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba." Ya Rasulullah, ka faɗa musu bana tambayar kula da a bisa yadda aikina, kadai abin da nake ƙaunarku, kadai abin da nake roƙonku shine ku ƙaunaci ahalin gidana. To wannan lokacin sai waɗanda suke tare da manzon Allah alaihi salam suke cewa: "Man qarabatuka haula illazina wajabat alaina mawaddatuhum?" Ya Rasulallah, suwaye waɗannan makusantan naka wanda ƙaunarsu wajibi ce a gare mu? To a wannan lokacin kai tsaye manzon Allah sai ya fitar da amsa ya ce: "Aliyun wa Fatima wa bunahuma." Ita shine Sayyidina Ali da Sayyidatuna Fatima da ƴaƴayensu. Sallu alaihim. To da haka ya ‘yan uwa, da Allah ya kara musu daraja, Allah kuma ya raya mu akan ƙaunarsu, Allah ya kashe mu akan ƙaunarsu, Allah ya tashe mu da ƙaunarsu. Wassalamu alaikum.